Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A wannan bahsi a wannan karin namu zai zama game da wanka ne. Wanka wani abu ne wanda yake wajibi ne idan janaba ta samu mutum, ko haida ko nifasi ko mai istihada wacce take babba ko matsakaiciya, wanda za mu yi bayanin su nan gaba. Wankan janaba ko haida ko nifasi ko istihada ba su da bambanci da sauran wanka na mustahabi, duk iri ɗaya ne yadda ake yin su. Saboda haka idan sun samu za a yi wanka. Yadda ake wanka shine wanke kai gaba ɗaya tare da wuya, wanke ɓangaren jikin dama gaba ɗaya, sai wanke ɓangaren jikin hagu gaba ɗaya. A nan wannan wanka ɗin yana da tartibi kenan ta wannan ma'ana. Amma yayin da mutum ya wanke kansa da wuyansa, zai fara da wuya sannan kai, zai fara da kai sannan wuya. Yayin da yake wanke ɓangaren dama, zai fara da hannu, zai fara da kafa, zai fara da tsakiyar jikinsa da sauransu. Ba dole ba ne sai fara da wani abu zuwa wani abu. Wannan a kiyaye wannan. Wannan wanka tartibi kenan wanda yake a jere. Amma akwai wanka irtimasi wanda yake dulmiya ne a cikin ruwa baki ɗaya. Shine mutum ya yi niyya sai ya fada cikin ruwa baki ɗaya, duk jikinsa ruwa ya mamaye shi. Shine ake cewa wanka irtimasi. Wannan ma ya halatta, yana daga cikin nau'in wanka da yake ana yi. Duk wanda mutum ya samu dama, sai idan yana da swimming pool a gidansa, zai iya yin wanka irtimasi. Ya niyya sai ya tsunduma cikin ruwa baki ɗaya ta yadda duk jikinsa ya kasance ya samu ruwa. To a cikin wankan nan mun ce dole a yi tartib. Dukkan abubuwan da suke sharɗi ne na alwala da muka faɗa, a kiyaye su, a kawo su a nan dole ne, banda muwalat. Bibiya wannan ba wajibi ce a wanka kamar yadda take alwala. Amma sauran sharɗa suna nan, kamar tsarkin ruwa ya kasance mutlak, ya kasance na halal, tsarkin gaɓoɓin jiki, duk abubuwan da muka faɗa alwala yana wakana nan, banda muwalat. Muwalat wannan ba komai ba ne. Misali, da zai wanke kansa da wuyansa awa ɗaya na farko, ƙarfe 1 misali na rana, ƙarfe 3 zai wanke tsagin shi na dama, ƙarfe 5 zai wanke tsagin shi na hagu, da wankansa ya yi. So da haka muwalat a wanka ba wajibi ba ne. Irtimasi dole ne shi kuma ya kama zai zama duk jiki ya mamaye da ruwa, jikin mutum gaba ɗaya yayin wanka. Wannan ne yasa ma mai azumi ba dama ya irtimasi, saboda mai azumi ba dama ya dulmiyar da kansa gaba ɗaya a cikin ruwa. Don haka wanka irtimasi na nutso ba zai yi ba a tattare da shi. Idan ko da mai azumi zai zamanto ba zai iya yin wanka tartibi ba, dole sai irtimasi. Dole a ce ga ƙorama, dole ya fada ciki, kuma ba zai iya kan fata ba, kuma ya iya wanka. To a nan ba zai bai irtimasi saboda azumin shi zai ɓaci, sai ya taimama. Yauwa. Ba dole ba ne shi da kansa sai ya isar da ruwa jikinsa a lokacin wanka. Wajibi ne shine niyya ya kuma dulmiyar da gabarsa a cikin ruwa ta yadda zai zama ta kowace ruwa gaba ta samu ruwa. Wannan sunan shi wanka. Wankan da suke wajibai guda bakwai ne: wankan janaba, wankan mamaci, wankan taɓa mamaci bayan jikinsa ya yi sanyi, wankan haida, wankan istihada, wankan nifasi, wankan nuzuri wanda Allah aka yi wa alkawari za a yi idan ya ba da wani abu ko idan wani abu ya faru. Wannan wajibi ne. Fitar mani shi ne abu na farko da yake sa wa janaba, sai jima'i shi ne abu na biyu. Wayannan abubuwa guda biyu su ne suke sa janaba. Jima'in nan ta gaba ne ko ta baya, sun riga sun sanya janaba. Saboda haka idan wani abu ya fita tattare da mutum ya yi mafarki ko a farke yake ko kuma ya jima'i da kowane irin abu ne, ta gaba ne ko ta baya, to lallai ya zama ya yi janaba. Saboda haka na idan da zai mafarki mani ya yi motsi amma bai fito ba, amma ya motsa ya taho kan hanya ya tsaya, har yanzu bai yi janaba ba. Saboda haka wannan muhimmi ne musan wannan mafarki matuƙar wani abu ya fita ba, baya wajabta janaba. Idan mani ya fita, yana da alamomin fita: akan rasa ƙarfi a jiki kuma yana fafisga yayin fita. Na mata sau tari sukan rasa ƙarfi ba tare da ya fifisga ba yayin fita.
Amma namiji yakan samu raunin jiki da kuma fiffisga yayin fita, shi yasa in bai samu wannan fiffisga bayan fita ba mani ba ne, ba zai iya mazi ne. Amma mace ko bata samu wannan ba, matuƙar ta kai ƙololuwar jin daɗi sannan ya fita, to hukuncin shi mani ne. Ko mafi ƙarancin abin da ke sa janaba shine hashafa, wato kan al'aura ya shiga cikin gaban mace, shikenan dukkaninsu sun zama masu janaba. Namiji ne ko mace, babba ne ko ƙarami, mai hankali ne ko mahaukaci, dukkaninsu sun zama masu janaba. Ana istibra'i bayan mani ya fita da bawali, kamar yadda bawali yana da istibra'insa, to shi mani ma fitar yana da istibra'i, sai dai fitar mani idan mutum ya bawali shine ya istibra'in shi fitar mani. Amma bawali idan ya fita, matsa ne tsakanin duburarsa da asasin al'aurarsa sau uku, da matsa daga sasin al'aurarsa wajen maraina zuwa kai sau uku, da matsa kai da matsowa daga can a matso sau uku, da kuma matsa kai sau uku, shine ake kira matsa guda tara. Wannan su ne istibra'in bawali ga namiji, shi yasa yake ga namiji shi istibra'in bawali. To akwai abubuwan da aka haramtawa wanda yake yin abubuwan da aka haramta wanda yake yin janaba, idan ya yi su ya zama to ya aikata abubuwan da suke bai dace bai aikata. Daga cikinsu akwai taɓar littafin Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen Ubangiji subhanahu wa ta'ala da sunayen annabawa da masumai wasiyin annabawa. Shiga cikin masallacin Makka ko Madina masu alfarma haramun ne ga mai janaba ko da wuce zai yi. Zama cikin masallatai ko haramomi inda yake harami ne wajen kabarbaran manzon Allah ko wasiyansa. Karanta ayoyin Kur'ani ko da aya ɗaya, wato karanta ayoyin Kur'ani yana zama karahiya, sai dai idan ya yi nisa yakan zama haram ga shi mai, wato yakan yi karhanci mai tsanani. Zama cikin masallatai da wucewa cikinsu karahiya ne, zama cikinsu bai halatta ba, amma haka nan ma haramomin imamai. Karanta ko da aya ɗaya daga cikin suratul azaim ta surar sajada ta wajiba, surar da suke wajibi ne sujada kamar suratul sajjati, suratul najmi, suratul fussilat, suratul alaqi, ko da aya ɗaya cikin su bai halatta ba. Na'am, sauran ayoyi su kuma karahiya ne karanta su, wanda yake haramci yakan iya yiwuwa idan ya wuce aya 7. Yawwa. Idan wasu hukunce-hukunce da za a kiyaye dangane da wankan janaba. Idan da yana cikin wankan janaba sai bawali, to nan arwala ta hau kansa da yake nan, saboda haka bayan wanka zai yi arwala. Amma ba haka wankan janaba ya ɗauki arwala idan bai komai ba yayin yin wankan har ya gama, to zai iya yin sallah da sauran ibadu da aka shaɗanta yin arwala kafin yin su. Amma idan ya yi bawali ko rihi ko gayaɗi yayin wanka a tsakiyar wanka, to shikenan wannan ya zamanto ya sanya dole sai ya arwala domin yin ibada da wannan wanka. An karanta wa mai janaba wasu abubuwa, cin abinci da sha ruwa. Idan yana so ya ci abinci ko ya sha ruwa sai arwala domin ɗauke wannan karhancin. Arwala tana ɗauke wannan karhanci. Karanta sama da ayoyi 7 na daga Kur'ani, karhancin yana tsanani idan ya ji aya 70. Amma wanda yake suratul azaim ne su aya ɗaya ma haramun ne ya karanta, kamar yadda muka kawo su suran da su bai halatta bai karanta ko da aya ɗaya, suran da suke da sujada ta wajibi guda 4. Taɓa abin da yake gefen littafin Kur'ani karahiya ne, ana taɓa shi kansa rubutun haramun ne. Yin bacci karahiya ne, yin lalle karahiya ne, wayannan duk karahiya ne ga mai janaba. Idan yana so ɗauki karhancin sai alwala sannan sai ya lalle ko ta yi lalle. Idan tana so ta yi bacci ko yi bacci sai su yi alwala sannan su ɗauke karhancin sannan su yi bacci. Wannan a taƙaice kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.